Haka yayi.
Makasudin shirya wannan?
A makasudin, salamu alaikum. Makasudin da ya sa muka shirya wannan tattaki da kuma nuna rashin goyon bayan mu ba don kuma ba ne sai dan na farko muna kullum rashin gazawa ta ministan tsaro ƙara fitowa fili take, duba ga abubuwa daban-daban da suke faruwa, suke ɓullowa, wanda mu mun san shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana iya bakin ƙoƙarinsa, yana iya gudu, yana iya bashi duk wasu gudunmawa da ya kamata a ce ya bashi domin ya ga ya yi tackling ɗin harkar matsalar tsaro. To amma babban abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya, kuma abin da ya saka har muka yi wannan kira ga mai girma gwamna kan ya cire shi ministan tsaro, saboda ya kasa yin ayyukan da shi mai girma shugaban ƙasa ya sa shi ya yi ta hanyar da zai tackling ɗin harkar tsaro. Duk wani abu da ya taso na maganar tsaro, maganar waye, ya kamata a ce a gan shi a kan gaba, a gan shi ya ba da gudunmawa 100%. Sannan idan muka koma ita kanta fagen siyasa, tun da mai girma ministan tsaro ya zo ya bar jihar Jigawa matsayin gwamnan jihar Jigawa, bai ƙara zuwa jihar Jigawa wani taron siyasa ko wani taro wanda aka ce gwamnati ce ta organizing ba. Ina jin idan ba zan yi ƙarya ba, taro guda ɗaya ministan tsaro ya zo, wanda lokacin da shi ma gayyatarsa aka yi a matsayin babban bako, ya ga tunda an yi honor ɗinsa ya kamata ya zo, ba wai in his own pleasure time ba ne. Mun yi rally, mega rally a maza a senatorial district ɗin mai girma minista bai zo ba, na ciyamomin local government. Mun yi mega rally a Dutse Central, mai girma minista bai zo ba. Mun yi mega rally a Hadeja zone, mai girma minista bai zo ba. Mun zo mun yi taro a taron siyasa a Triangle, shi ma mai girma minista bai zo ba. Kuma duk wannan abubuwan da ake yi, idan da mai girma minista bai zo ma wani yaransa sun zo, to akwai dama dama, amma ba mai girma minista ba yaransa, sun yi me ake cewa tsayin dabo ake cewa, sun yi batan dabo, sun yi batan bakatantan, gaba ɗaya mun neme su mun rasa. So wannan dalilin ya sa mu matasan jihar Jigawa muka ga yana da kyau mu zo mu wannan abun, saboda mu kira mai girma shugaban ƙasa mu gaya mishi ga halin da ake ciki a jihar Jigawa. Sannan muna zargin yana haɗa kai da wasu jami'un da ba na gwamnati ba domin ya ci gaba da ba su gudunmawa, saboda ko antifati yake tunanin yi ne ko mene ba mu sani ba dai. So wannan shine da makasudin dalilin da ya sa muka shirya wannan tattaki.
Kuke kuma roƙonsa ya cire shi daga
Kuma muke roƙon mai girma shugaban ƙasa da ya yi duk yanda zai yi ya cire mana shi a matsayin babban minista. Idan ma replacement ɗin shi zai shawarci mai girma gwamna ya bayar.
Asara ce kujera a Jigawa.
Idan ma replacement ɗinsa zai nemi mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar A Namadi ya bayar. Mun tabbatar Malam Umar A Namadi ya san 'yan Jigawa, Malam Umar A Namadi 'yan Jigawa ne a gabansa. Malam Umar A Namadi aikin Jigawa yake yi, daga ina zai je Jigawa, daga ina ya dawo Jigawa. So mun san mai girma shugaban ƙasa idan ya bawa mai girma minista tsaro, mai girma gwamna damar ya kai mishi ministan da zai iya kula mishi da harkar tsaro a jihar Jigawa, idan mutum 1000 ake so mai girma gwamna kai, zai iya kai miliyan.
Ya ci taliyar ƙarshe.
So wannan dalilin ya samu kai wannan abu.
Haka yayi.
Makasudin shirya wannan?
A makasudin, salamu alaikum. Makasudin da ya sa muka shirya wannan tattaki da kuma nuna rashin goyon bayan mu ba don kuma ba ne sai dan na farko muna kullum rashin gazawa ta ministan tsaro ƙara fitowa fili take, duba ga abubuwa daban-daban da suke faruwa, suke ɓullowa, wanda mu mun san shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana iya bakin ƙoƙarinsa, yana iya gudu, yana iya bashi duk wasu gudunmawa da ya kamata a ce ya bashi domin ya ga ya yi tackling ɗin harkar matsalar tsaro. To amma babban abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya, kuma abin da ya saka har muka yi wannan kira ga mai girma gwamna kan ya cire shi ministan tsaro, saboda ya kasa yin ayyukan da shi mai girma shugaban ƙasa ya sa shi ya yi ta hanyar da zai Tackling ɗin harkar tsaro, duk wani abu da ya taso na maganar tsaro, maganar waye, ya kamata a ce a gan shi a kan gaba, a gan shi ya ba da gudunmawa 100%. Sannan idan muka koma ita kanta fagen siyasa, tun da mai girma ministan tsaro ya zo ya bar jihar Jigawa matsayin gwamnan jihar Jigawa, bai ƙara zuwa jihar Jigawa wani taron siyasa ko wani taro wanda aka ce gwamnati ce ta yi organizing ba. Ina jin idan ba zan yi ƙarya ba, taro guda ɗaya ministan tsaro ya zo, wanda lokacin da shi ma gayyatarsa aka yi a matsayin babban bako, ya ga tunda an yi honor ɗinsa ya kamata ya zo, ba wai in his own pleasure time ba ne. Mun yi rally, mega rally a maza a senatorial district ɗin mai girma minista, bai zo ba, na ciyamomin local government. Mun yi mega rally a Dutse Central.